Harra shine faɗan da mutanen Madina suka yi da mutanen Makka da Yazid ibn Muawiya, Allah ya ƙara musu yadda. Lokacin da fitina ta fara faruwa, to mutanen Makka da mutanen Madina sun fita daga ƙarƙashin gwamnatin Yazid ibn Muawiya, sun masa tawaye, wanda mutanen Makka a wannan lokaci suka ɗora Abdullahi ibn Hanzala ibn Abi Amir, mutanen Madina kai. Su kuma mutanen Makka suka ɗora Abdullahi ibn Muti'in al-Adawi. A shekara ta 63 bayan hijira wannan abu ya faru. To wannan ita ce yawmul harra, lokacin da aka fara tawaye. To a wannan lokaci ne shi gwamnan Madina, wanda shine Abdullahi ibn Hanzala ibn Abi Amir, to shine yake yin mubaya'a da mutane akan mutuwa. An gane ko? To shine shi kuma Abdullahi ibn Zaid ya ce ni kuma ba zan yi wa kowa mubaya'a akan mutuwa ba, tunda na riga na yi wa annabi ita a ranar bai'atul Ridwan, da haka ba zan sake yi wa wani ba. To wannan abin da yake nuna shine irin yadda sahabbai suke girmama annabi, ba sa yi masa abu kuma su yi wa wani irin abin. Sabanin abin da yau zaka ga yan ɗariƙo suna yi, su yi wa annabi abu kuma su yi wa wani. Yanzu maulidi sai a ce ana annabi kuma ana nawa na shehu. Inda da gaske annabi ake wato ai bai kamata a yi wani ba, tunda annabi bai da sa'a. To amma daman asali shehu ake so a yi wa, sai a kira mutane da sunan na annabi, daga nan in sun amsa sai a afka su na shehu. An gane ko? To wannan kenan. Zaka wannan shine istidraki dangane da abin da ya shafi karatu. Yawmul harrati shine ranar da mutanen Makka da Madina suka warware mubaya'ar da suka yi wa Yazidu ibn Muawiya. Allah ya sa mu dace. Akwai wannan tambayar kamar ina jin mun amsa ta, wanda yake zaman shago yake taba kuɗin ɗan uwansa. To tambaya dai wacce ta zo hannuna, mai tambayar yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Yace Allah ya ƙara wa malam imani da tawfiki da ikhlasi, amin. Allah ya kare mu baki da. Yace Allah ya ji kan magabatan malam, Allah ya ji kan magabatan mu baki da. Sai ce malam, me yasa ƴan Shi'a suke son Husaini ba sa son Hassan? Dalili biyu ne. Dalili na farko, shi Sayyidina Al-Hasan bai yadda da ya faɗa da Muawiya ba. Bayan ana faɗa tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali, ana tsaka da haka sai Sayyidina Ali yayi shahada. To da Sayyidina Ali yayi shahada sai aka naɗa Hassan ɗansa shine halifa. To shi kuma Hassan sai ya tashi ƙafa da ƙafa sai ya tafi wajen Muawiya a Sham. Sai ya ce ni ba zan yi irin abin da kuka yi da babana ba, ba za a yi faɗa da ni ba, ni na yadda kafi ni cancanta, da ka ni ne maka mubaya'a, duk mabiyana su yi maka mubaya'a. To ta wannan hanyar Allah ya kashe hutar yaƙin ta ƙare. Kuma daman manzo Allah ya yi wa Hassan wannan shaidar. Wata rana annabi ya ga Hassan yana tafiya tun yana yaro, domin har annabi ya bar duniya Hassan bai balaga ba, yana ɗan shekara daga 7 dai zuwa 10 tsakanin nan annabi ya bar duniya. To amma tun yana yaro, yaro ne irin wanda yake mai halin girma, irin ƙiriniya ta yara baka ganin Hassan a ciki. To shine annabi ya kalle shi wata rana ya ce inna bani hadha sayyidun, lalle wannan ɗanawa da kuke gani ƙarami ne amma yana da halin girma. Wa sayuslihu Allahu bihi bainal fi'ataini azimataini minal muslimin, da sannu Allah zai sasanta wasu jama'a guda biyu manya-manya cikin musulmai. To wannan abin da annabi ya faɗa shine ya faru. Da Hassan ne aka yi sulhu tsakanin jama'ar babansa Sayyidina Ali da jama'ar Muawiya, shi ya kashe wutar faɗan. To daga nan ne 'yan Shi'a fitinannu ba sa san sa. Abin da suke ce masa shine wai menene khazilul mu'minina, wanda ya tabar da muminai. Su a fitinarsu sun fi so a ci gaba da me yaƙin, domin suna shiga ƙarƙashin wutar yaƙin suna ta kashe wanda suke so cikin musulmai. To shi kuma Hassan sai ya ce ni ban yadda ba. An gane ko? To wannan shine dalili na farko. Ba za ka taɓa jin 'yan Shi'a sun kira sunan Hassan ba sai sun kira Usaini sau kaza. Sannan hatta shi Husaini san da suke masa ba fa san shi kan kansa ba ne ba. A'a, kun san Husaini ya auri 'yar ƙasarsu.
Ma'ana ya auri me? Bafarisiya. To da haka malaman tarihi da yawa suna cewa san da suke wa Usaini ba fa san Usaini ba ne, san wannan yar tasu ce da Husaini ya aura. Sannan abin da zai nuna maka ba san Husaini suke ba, su suka gayyato Husaini fa. Husaini ba a kashe shi a yankin Makka ko Madina ba, amma yanzu za su yi ta cewa ai mutanen Sham ne suka kashe Husaini, alhalin ba a Sham aka kashe Husaini ba. A ina aka kashe shi? Inda aka kashe Husaini a yau yana nan a cikin ƙasar Iraki, Karbala, yana nan a nan, wanda a wannan lokacin duk a ƙarƙashin daular Farisa yake. Mutum ne ya kira ka sai da ka shigo gidansa sannan aka kashe ka, amma kuma ya ce ba shi ya kashe ka ba. Ko ba shi ya kashe ka ba, waye maka shigo shigo ba zurfi? Shi. Shi. To da haka wannan shi ne. To da haka hujjarsu ta ɗaya kenan. Hujja ta biyu, ni na tattauna da wata 'yar Shi'a baki da baki, na ce me yasa inda gaske ne kuna son Ahlul Baiti, ai duk darajar da Sayyidina Husaini yake da ita Hassan ya fi shi. Mu dai a wajen mu Ahlus Sunna, domin hadisan da suka zo akan darajar Hassan sun fi yawa akan hadisan da suka zo akan darajar wa? Husaini. Hassan shine babba. Hassan shi aka fara samu kafin Husaini. Hassan ya fi shakuwa da Annabi kafin me? Husaini. Dan kafin ka ji hadisin Hassan a Husaini da Annabi ɗaya, sai ka ji hadisin Hassan da Annabi biyar. To amma me yasa ba za ka ji sun faɗi Hassan ɗaya ba sai sun faɗi Husaini sau 10 ko sama da haka? Sai ta ce ai an ce musu shi Hassan wal iyazu billah ɗan duniya ne, bai fiye damuwa da addini ba, wai Husaini ya fi shi damuwa da addini. Wallahi haka ta gaya mun baki da baki, kuma tana nan da rai har yanzu, kuma na san kila za ta ji wannan karatun. To amma idan akwai wani dalilin ba wannan ba, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, sai su fito su ba mu amsa. Me yasa kuka fi kiran Hassan a Husaini akan Hassan? Me yasa? Ba za ka taɓa jin ɗan Shi'a ko muzahara ake yana ya Hassan, sai dai me? Ya Husain. Ba sa cewa ya Hassan. Idan sun ce ai Husaini saboda ya yi mutuwar shahada, Hassan ma mutuwar shahada yayi. Hassan ma mutuwar shahada yayi. Kai ba Hassan ba, babansu ma Ali mutuwar shahada yayi. An gane ko? Kamar yadda in suna magana Ahlul Baiti, Ahlul Baiti ne, son zuciya ne. Akwai wanda Ahlul Baiti ne amma ba sa kiransu, ba ta su suke ba. Yanzu Abbasu dan Abdul Muttalib Ahlul Baiti ne ko ba Ahlul Baiti ba ne? Darajar sa ma ta fi ta Sayyidina Ali. Domin shi Abbas da a ce ana cin gadon Annabi, Abbasu zai ci gadon Annabi, amma Ali ba zai ci gadon Annabi ba. Saboda shi Abbasu dan uwan mahaifin Annabi ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To kaga shi matsayin uba yake ga Annabi. Idan kana da wan uba ko kanin uba ka mutu, in ba ka da ‘ya'ya shi yake cin gadon ka, shi yake zama asibi. Amma shi ku Ali ɗan ƙanin uba ne. Shi in akwai ƙanin uba ko wan uba, to ɗan ƙanin uba ko ɗan wan uba baya cin gado, saboda wannan ya fi shi kusa, tare shi yake yi. Da haka in dai ta salsala ce ta jini, Sayyidina Abbasu ya fi Aliyu kusa da Annabi. To amma ba za ka taɓa jin suna maganar Abbasu ba a Ahlul Baiti. Kuma Abbasu nan yana da ‘ya'ya su Abdullahi ɗan Abbas. Matsayin Ali a wajen Annabi daidai ne da matsayin Abdullahi ɗan Abbas. Dukkaninsu ‘ya'yan mazazar ne. Da Abbasu mahaifinsu Abdullahi ɗan Abbas, da Abu Ɗalib mahaifin Sayyidina Ali, da Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifin Annabi Abdullahi, dukkaninsu cikinsu ɗaya. Da haka duk ‘yan mazazar ne. Amma ba za ka taɓa jin ko a ahlul baitin suna magana Abdullahi ɗan Abbas ba. Ba za ka taɓa jin suna magana sauran ‘ya'yan Abbas ba, irin su Fadlu, irin su Aqilu, irin su Ja'faru. Ko a ‘ya'yan Abu Ɗalib ɗin, ai Sayyidina Ali ba shi kaɗai ne ɗan Abu Ɗalib ba, akwai Ja'faru wansa, akwai Aqilu wansa, akwai shi kansa Ɗalibu ɗin. Amma ba ka jin suna magana su, sai dai Ali, Ali, Ali. Mun yadda Aliyu yana da darajoji da martabobi, amma dai waɗannan a sunan Ahlul Baiti su ma Ahlul Baiti ne. To kaga kenan ashe abin zaɓa ne, irin yadda suka zaɓi Hassan suka bar wa, a suka zaɓi Husaini suka bar Hassan, suka zaɓi Husaini suka bar Hassan, wanda duk wata hujja da za su faɗa ba za ta zama hujja ba. Duk wata hujja da za su faɗa ba za ta zama hujja ba. Sayyidina Al-Hassan Lokacin da yake da rai, ba yadda 'yan Shi'a ba su yi ba su jawo Sayyidina Husaini zuwa Iraki, ya hana shi. Ba yadda ba su yi ba, ya hana shi. Shi yake hana shi, shi yake masa faɗa. Ya masa, kaga wannan al'amarin mu bi shi a sannu. Allah Maɗaukakin sarki ya raba falala a cikin bayansa, mu ya ba mu annabta, mu haƙura da wannan mulki, mu bar mu masu mulki. To amma da yake Allah ya kaddara tun manzo Allah yana da rai, Allah ya kaddara cewa haka za ta faru. Su waɗannan yara jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin su ba su samu darajar gwagwarmaya da kakansu ba. Ba a yaƙin Badar da Hassan ba, ba a yi Uhud da Hassan ba, ba a yi Bai'atul Ridwan da Hassan ba, ba a yi da Husaini ba. Malaman musulunci suka ce wannan yana daga cikin hikimar da Allah ya jarabce su da wasu bala'ai su ma don su samu darajar shahada. Shi yasa Hassan a ƙarshe guba aka bashi, domin matuƙar yana da rai to Husaini ba zai je Iraki ba, dan ya hana shi. Domin shi ya gaya wa Husaini ya ce mutanen nan in mutanen arziki ne, babanmu fa a garinsu ya rayu suka kashe shi. Sayyidina Ali a ina aka kashe shi? A Iraki aka kashe shi. A Iraki aka kashe shi. Daga baya da aka kashe Sayyidina Ali, duk ƴan uwansa da ƴan ƴaƴansa da iyalansa sai suka dawo cikin danginsu, suka dawo Madina. To tun daga nan ba su haƙura ba, suke ta yaudarar Husaini ya dawo. Suka yi suka yi, Hassan ya ce shi ba zai dawo ba. Da haka shi Hassan a Madina ya rasu. Amma daga baya, wanda wasiƙa ta fi 250 kamar yadda malaman tarihi suka rubuta, wacce suka rinƙa wa Husaini ta yaudara cewa ya zo za su taimake shi, sai da suka bari ya fito daga danginsa, daga 'yan uwansa, ya fita daga yankin Maka da Madina ya shiga ƙasarsu, sannan aka yi masa ƙofar rago a nan. Sun san cewa taman gwamnati ba za ta bar shi ba, domin in ya yunƙura ya fita, daman abin da mai duk mai mulki in ka fita da jama'a me za ka yi masa? Tawaye, tawaye. To sun san ana tsaka da fitina a wannan lokacin ta mulki. Masu mulkin lokacin ba za su ba Sayyidina Husaini ba, domin za su ga cewa tawaye zai musu. To sai suka yi masa alkawari, mun tanadi sojoji runduna dubu kaza da mayaka kaza, in ka shigo yankin mu za mu baka tsaro. Yana shigowa ya tarar ba kuwa, sun daɗe sun bar shi. Su kuma sojojin da aka turo su hana tarzoma su kuma suna nan. To shine abin da Allah ya kaddara ya faru ya faru. Duk musulmi ba wani musulmin da yake fata da so nan abin da ya faru. To amma kaddara ce, tun annabi yana da rai Allah ya turo mala'ika Jibril ya kawo masa ƙasa, ya ce wannan ƙasar a nan za a kashe jikan ka Husaini. Da haka al'amari ne da Allah ya riga ya zartar da shi, ba wanda ya isa ya hana. Manzo Allah ko daga hannu ya addu'a ya ce Allah kar abin ya faru bai ba. Saboda me? Saboda ya san kaddara ce ta riga fata, Allah ya gama rubutawa, ba zai canja ba. To amma annabi bai riki wannan ranar kuma ta zama masa ranar sa baƙaƙen kaya ba, ranar makoki ba, annabi bai yi wannan ba. A lokacin dai da aka nuna masa ya yi zubar da hawaye, amma ya ci gaba da rayuwa kafin abin ya faru. Da shekara makamanciyar irin wannan da aka ce masa abin zai faru ta kewayo, bai sa baƙaƙen kaya ba, bai kuma maimaita kuka ba. To amma yau zaka ga, ka duba social media ka ga abin da yan Shi'a suke yi, sa baƙaƙen kaya, a je a taru waje kaza, a ta yawo ce a gari. To mu namu da ɗan gwanda-gwanda, ba mu sani ba ko imaninsu ne bai kai ba. Na wani wajen zaka ga hayyanka jikinsu suke yi. Muna ƙalubalanta 'yan Shi'an Najeriya, wai ku imanin ku bai kai ba ne ko kuwa? Ayin za a sha giya a sha ta dubu, ko 'yan can sun fi kusan aljannan ne su suke kikkirɓa jikinsu wuƙa? Ya kamata in dai da gaske addini ne, to kuma ku sai wuƙaƙenku irin wannan rana a ɗan faffarɗa jiki. Bahaushe ya ce kura ma ta san gidan mai babban sanda, wargi ma waje ya samu. Wanda wayancan sun ci sun ƙoshi, ƙato ne ba mai shi. Amma kana Najeriya jini bai ishe ka ba ka yanka jikinka, ka yanka man ɗan cin ka gani. Su can saboda tsabar sangarta, wai mutum ne zai yanka kansa da wuka, amma kuma an tanadi mota ambulance da kuma jinin da za a ƙara masa, ya yanka a ƙara masa jini saboda gata. Amma mu a Najeriya yanka man ka gani, wa zai kula ka? Ba wanda zai kula ka. Ko madara ba wanda zai baka gudunmawa, ka sha ka nemi a bakka, mahaukaci ne kai. To ashe kaga sun san ciwon kansu, ƙarya suke yi. In ba haka ba, ya za a yi wasu suna yanka wasu ba sa yanka? Addinin daban ne? In dai duk ɗaya ne addinin naku, me yasa a irin wannan kwanakin wasu daga cikin ku, musamman ƙasashen da kuke koyi, su suna yanyanka jikinsu, suna zubar da jininsu, suna kaza suna kaza, me yasa ku ba kwa yi?
To kaga wannan ya nuna maka akwai lauje cikin naɗi. Duk abin bai da asali. Sa baƙaƙen kayan bai da asali, yawo a garin bai da asali, yankan jikin bai da asali. In kuma yana da asali, me yasa ba kwa yi? Ko ba haka ba? Sayyidina Husaini bayan yayi shahada, iyalansa sun ci gaba da rayuwa. Ku kawo mana ruwayar da ta nuna in shekara ta kewayo irin wannan suna sa baƙaƙen kaya suna kuka. Ba su yi haka ba, saboda wannan ba addini ba ne ba. Kuma in za a yi kuka akan mutuwar Husaini da sa baƙaƙen kaya saboda ya yi shahada, babansa Sayyidina Ali shi ma shahada ya, shi ma kashe shi akai, me yasa shi ranar mutuwarsa ba kwa wannan? Hassan dan uwansa shi ma haka ne, me yasa ranar mutuwarsa baya kwa wannan? To akwai mutuwar ma da tafi musiba ga musulmai sama da rasuwar annabi? Annabi ya ce da mu a hadisi ingantacce, duk lokacin da wata musiba ta same ku, ku tuna rabuwa ta da ku, ta fi muku kowace musiba. Domin akwai musibin da inda annabi yana raye a cikinmu ba za su faru ba. Domin Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Allah ba zai taɓa yi musu azaba ba in kana cikin su. Alfarmar kaman ɗaga musu kafa. Shi yasa da annabi yana zaune a duniya a yau, babu yaƙin ta'addanci, babu Boko Haram, babu bandit, babu kaza, babu kaza. Wallahi Allah ba zai jarabce mu da waɗannan ba, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yakan yi kuka, yace tsaro biyu Allah ya bamu a duniya, ɗaya ya tafi saura ɗaya. Yace ɗayan shine kasantuwar manzo Allah a cikin mu, in dai da shi ba za a jarabce mu da musiba ba. To yanzu ya tafi. To yanzu abin da ya rage mana shine istighfari, kuma da yawan mu mun shagala da shi, mun rafkana gabarin yin sa. Da haka abu bi Allah ya ce in kuna yi ba zan jarabce ku ba. Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, ba zan muku azaba ba in dai annabi yana cikin ku. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, in kuma kuna istighfari ba zan muku azaba ba. To da mai hankali ya kamata ya gane lallai akwai lauje cikin nadi. In dai daraja ce ta Sayyidina Husaini ta sa ake masa haka, darajar babansa Aliyu ta fi tasa. In dai shahada ce ta sa ake masa haka, babansa Aliyu ma shahada yayi. In dai daraja ce take sa a yi masa haka, Sayyidina Hassan ya fi shi. In dai shahada ce take sa a yi haka, Sayyidina Hassan ma shahada yayi. Shi yasa wasu malaman musulunci suka ce ba fa zancen Husaini suke ba, fakewa da guzuma ne a harbukar sana. Suna da abubuwansu da suka gada iyaye da kakanni wanda musulunci ya zo ya hana su, to sai suka ci alwashin sai sun rama. Kun san lokacin da musulunci ya bayyana ƙasar Iran, wacce ita ce Farisa a wancan lokacin, bautar wuta suke yi. Suna da wata wuta, saboda yadda suke kula da ita da bauta mata, shekara 1000 aka ce wutar bata taɓa mutuwa ba. Sayyidina Umar shi ya barar da daular su, ya kifar da wannan wutar, ya hana wannan bautar wutar. Shi yasa cikin sahabbai ba wanda suka tsana irin wa Umar. To kuma shi yasa sai suka zo suka fake da sunan addini a yau, suka dawo da irin waɗannan al'adu nasu na bautar wuta da zubar da jini. Zaka ga akwai wanda a waɗannan kwanakin su wuta suke takawa, a zo a kunna wuta a hau a taka a yi tafiya a kai. Su kuma 'yan shi'an Indiya kenan. To da haka tarihi ne yake maimaita kansa. Ba inda Allah ya bautar da mutane da irin waɗannan abubuwa. Ba inda Allah Maɗaukakin sarki ce sakamakon tuna wata musiba kai ka je ka kashe kanka, ko ka yanka jikinka, ko ka zubar da jininka, ko kuma ka zinka sa wasu nau'i na kaya don wata musiba ta faru. Allah bai bautar da mu da wannan ba. Babu wannan a cikin addinin musulunci. Sun zo da kayansu ne daga aljihunsu, amma ba musulunci ba ne wannan ko kaɗan. In kwa da musulunci ne, to za ka samu abin uniformly ana yin sa bai ɗaya. Yanzu sallah, duk inda musulmi yake yana tutiyar musulunci zai yi me? Sallah, kuma tasa ba za ta bambanta da ta sauran musulmai ba. Yanzu hatta su kansu Shi'a, in dai za su yi sallah asuba, nawa za su yi? Biyu. Mu biyu za mu yi, Turawa su yi biyu, 'yan Afirka su yi biyu, 'yan Asia su yi biyu. Wannan yana daga cikin abin da ake gane abin da musulunci ya zo da shi. Za ka ga duk rikita rikita wannan abin yana nan yadda yake. To amma duk abin da kaga suwana za su yi, suwana ba za su yi ba, to da walakin gora a miya. Ko a cikin gidan ma wasu suna yi, wasu ba sa yi, to da walakin gora a miya. Da haka wannan yake nuna maka cewa abubuwa ne da suka zo da kayansu daga aljihunansu. Allah bai bautar da mu da baƙin ciki ba, ko shakka babu. Duk wani abu da ya samu na ɓacin rai, Ga dukkanin mai imani, inda ya danganci iyalan Annabi, zai ji ba daɗi, amma ba zai yi ba sai abin da Allah ya ce ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu haka a aikace. Ranar da ɗansa Ibrahim ya rasu, me ya ce? Ya ce: "Innal aina la tadma wa innal qalba la yahzan wa inna ala firaqika ya Ibrahim la mahzunun wa la naqulu illa ma yurdi rabb." Manzo Allah ce lallai ido yana zubar da hawaye, domin Annabi sai da ya kwalla hawaye ya zuba. Ɗaya daga cikin sahabbai, in ban manta ba, ko dai Ubay ibn Ka'ab ko Abu Zar al-Ghifari, ya ce: "Ya ma'aikin Allah, har kai kana kuka?" Sai ce: "Tausayi ne, tausayi ne Allah yake sawa a zukatan bayi." Da haka wannan alama ce ta tausayi da jin kai, musamman tausayi na ɗa da mahaifi. Da haka Annabi ya ce idona yana zubar da hawaye, zuciyata tana cikin tashin hankali da baƙin ciki, ina jin baƙin cikin rabuwa da kai ya Ibrahim. Kai ka san duk darajar Sayyidina Alhassan ko Husaini ta kai ta Ibrahim? Ai duk darajar jika bata kai ta wa ɗa ba. Amma Annabi bai riƙi ranar mutuwar Ibrahim ta zama ranar makoki, ranar sa baƙin kaya, ranar yanka jiki ba. A ƙarshe ma sai ya ba mu ƙa'ida, ya ce ba za mu faɗa ba sai abin da Allah ya yarda, shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙololuwar damuwa in ka shiga, inna lillahi ita ce maraba. Amma ba inda Allah ya ce dan ka shiga damuwa ka zo ka yanka jikinka ko ka ƙi cin abinci ko ka ƙi shiga rana. Wannan duk aikin maguzanci ne, a lokacin jahiliya ake wannan. Yana daga cikin abin da Annabi ya zo ya yaƙa, kukan kere in an yi mutuwa ko yayin wata musiba, ya ga tufafi, ya kushin jiki, aske kai. Duk manzo Allah ya zo ya tarar mutanen Makka suna wannan a lokacin maguzanci, a lokacin jahiliya. Idan aka yi mutuwa, duk mata sai su yi kwalkwabo, sai a zo a yi ta kuka, sai a yi ta yaga tufafi, mutane su yi ta tsiraici. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Laysa minna man ladamal khududa wa shaqqal jiyuba wa da'a bi da'watil jahiliya." Baya cikin mu wanda yake marin kansa dan musiba ta same shi, yana dukan jikinsa. Annabi ya ce baya cikin mu. Baya cikin mu wanda yake yaga jikinsa, yana yaga tufafinsa dan wata musiba ta same shi. Baya daga cikin mu wanda yake wa kansa munanan addu'o'i dan musiba ta same shi, na shiga uku, na mutu, na lalace. Manzo Allah ya ce me yin wannan baya cikin mu. Ummu Adiya take cewa: "Bari annabiyu min alhalikati wasaliqati washaqa." Annabi yayi fito na fito da halika, mai aske gashin kai in musiba ta same ta, wasalika da mai kururuwa, washaqa da mai yaga tufafi. Duk wannan ayyukan jahiliya ne, babu shi a cikin musulunci. Da haka ya kamata mu hattara, ya kamata mu hattara. Kuma a hankalce ba ko ba a addinance ba, shi bakin ciki ba a so ya rinka maimaituwa, so ake a manta da shi. Ka karanta ayoyin Qur'ani da yawa da Allah yake hana Annabi bakin ciki. La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, la'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu, fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa, fala tazhab nafsuka alaihim hasarat. Rarrashin Annabi Allah yake yi, kar ka kashe kanka dan ba su imani ba, kar ka kashe kanka saboda damuwa, saboda ita damuwa ba a so ta rinka maimaituwa. Amma wani har ya maida maimaita damuwa ta zama ibada, ba a yi. Shi yasa Allah ya ce: "Fala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun." Kar kai bakin ciki, kar ka zama cikin kunci, domin duk mutumin da yake tuna mummunan abu da ya wuce a baya, to gabansa ba ta kyau. Shi yasa zaka ga 'yan Shi'a shekara 40 a da'awarsu ba abin da suka tsinana jiya yau. Sidratul Muntaha su a da'awa shine waɗannan bukukuwan, shine waɗannan bukukuwan kawai. Amma da mun ɗauka cewa wancan abu ya riga ya wuce, domin duk baƙin ciki da takaicin da za ka yi, baka isa ka dawo da jiya ba, kuma baka isa ka warware abin da ya faru ba, warware shi sai an je lahira. To ka bar wa Allah aikinsa. Kuma ba wani musulmi a yau da in ya mutu, in ya je lahira, Allah zai tambaye shi me kai da aka kashe Husaini. Baya cikin abin da za a yi maka tambaya, babu. Da haka wannan abu ne da ya riga ya faru, Allah ya san faruwarsa, shi ya kaddara faruwarsa, kuma shi zai yi hukunci a tsakani. Shikenan, shikenan. Abin da za a tambaye ka, imaninka, ya ka bauta wa Allah, to wannan shi yafi kamata a mai da hankali. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum.
Amma duk shekara za su dawo da wannan tarihin baki, kuma su zo su yi ta zage-zage, su yi ta tsine-tsine. To ka sani, ko da a ce waɗanda kake zagi su suka kashe Sayyidina Husaini, ai ba zagin su Allah ya ce kai ba, kuma ka ƙyale shi, shi zai hukunta su. Dan sun kashe Sayyidina Husaini ba zai hana kuma zagin da kai musu Allah ya saka musu ba, in ma su suka yi, ko ba haka ba? Domin shi Allah laifin wani baya sa ya kau da kai gaburan laifin wani. To ya kamata mu fahimci wannan, ya kamata mu fahimci wannan. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Abu na kusa da na ƙarshe shine takardar neman addu'a da wani bawan Allah yake yi bayan sallama da fatan alkhairi, ya ce don Allah malam ina roƙon addu'a domin muna wani kes da wasu azzalumai, domin Allah ya ba mu nasara kuma Allah ya tsare mu daga zaluncinsu da kuma sharrunsu. To Allah maɗaukin sarki ya tsare dukkanin wani wanda za a zalunta daga zaluncin wanda zai zalunce shi. Su kuma masu shirin yin zaluncin, in suna da rabon shirya, Allah ka shiryar da su, ka hana musu yin zalunci. Idan kuma ba su da rabon shirya, to Allah ka kame hannuwansu daga cutar da dukkanin wani mazalumi ko dukkanin wani musulmi. Abu na ƙarshe shine karatun da muka fara ranar Alhamis na Al'aqidatu Ɗahawiyya zai canja rana, daga Alhamis zai koma ranar Litinin. To amma Litinin mai zuwa ba za mu yi ba insha Allah, sai Litinin ta sama. To sannan karatun ranar Juma'a da rana ita yau Asabar na sati mai zuwa ba za mu yi ba. Ina da uzurin tafiya, amma insha Allah idan na dawo sai mu ɗora. Da haka mun canja waɗannan kwanaki guda biyu, daga Litinin, daga Alhamis mun koma Litinin karatun Alaqidatu Tahawiyya, saboda akwai karatun da muke yi a Rijiyar Zaki wanda asalin Kitabut Tauhid a can muka fara, amma muka dawo da shi nan muka ƙarasa nan. To mutanen wajen sun matsa, za mu je su ma mu samu wani ɗan ƙaramin littafi dai mu rarrashe su da shi mu karanta, shi kenan insha Allah. Da haka ranar su ta Alhamis za mu sake mayan musu da kayansu da ikon Allah. To wannan shi kenan. Iya usuna shi ma banda wannan satin, sai dai satin gaba, saboda satin nan shi ma ina da uzurin tafiya. To wannan dai kenan insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.